Zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. Akan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
To jama'a masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Siyasar Mu a Yau, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Shirin Siyasar Mu a Yau shiri ne wanda ke kama farto muku abin shafi harka na siyasa da ba 'yan siyasa din dama domin sayan lokaci a cikin wannan shiri domin bayyana ra'ayoyinsu da kuma manufofinsu. Hakanan kuma shirin yakan gayyato muku masana akan harkokin tsaro da tattalin arziki, masu fashi akan al'amuran siyasa, domin yi mana wato fashin baki dangane da wani gagarumin abin da yake faruwa a cikin gida Najeriya. Haka ne idan lokaci ya samu mukan tsallaka ƙasashen ƙetare domin jiyo wainar da ake toyawa. Yau ma kamar kullum, kamar yadda aka sani, sunana Abdul Fattah Hassan da zan jagoranci shirin kamar yadda aka saba, inda a yau shirin zamu tattauna dangane da siyasar 2023 da kuma manufofin 'yan takaran. 'Yan takara daban-daban, kowa yana bayyana manufarsa tare da wato ganin ababen da yake ganin cewa idan aka zaɓe shi zai kawo al'ummar wato mazaɓasa da ma wato jihar sa da ma kuma Najeriya da kuma waɗanda suke wakilta a mazaɓin tarayya. Inda idan muka duba muka gani a cikin 'yan takarkarin nan, musamman ma daga jam'iyyar nan ta APC, jam'iyya mai mulki, wato ɗan takaranta Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tare da irin manufofinsa da ya bayyana a lokacin da ya je shi jihar Kaduna, wato Arewa House. Mun dai ji ababen da ya fitar na wanda yake ganin aiki alkawarta 'yan Najeriya cewar zai tsaya daga inda shugaban kasa Muhammadu Buhari ya tsaya. Kuma haka nan mun ji shi ma dan takarar jam'iyyar ta PDP, Alhaji Atiku Abubakar, shi ma mun ji irin manufofinsa da ya gabatar a lokuta daban-daban a yaƙin neman zaɓe ya yi a jihohi daban-daban. Haka nan shi ma dan takarar jam'iyyar na NNPP, wato Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso na jam'iyyar mai kayan marmari, shi ma mun da ji irin ababen da ya kawo. Haka ma Peter Obi da dai sauran 'yan takarkari din. To ya za mu yi dubi ne dangane da kuma za mu leƙa can jihar ta Zamfara, inda za mu duba a yau kotun da ke zamanta a jihar Sokoto domin sauran karin da ita wato aka shigar akan wato dan takarar jam'iyya domin kalubalantarsa Dr. Dauda Lawal Dare, inda daga bisani dai an yadda an amince a karɓi wannan kara, ba kamar yadda ake cewa ba an kori kara. To a yanzu dai alkali ya karɓa, har ma ya ji daga wajen su waɗanda suke shigar da kara da waɗanda ake suke kare kansu. To duk za mu tattauna ciki a cikin shirin yau. Muna tare da Honorable Faruk Ahmad Gusau, wanda aka sani da Shatimar Rijiya, kuma wato daraktan yaƙin neman, wato daraktan yada labarai na dan takarar yaƙin neman zaɓen wato a Dr. Dauda Lawan na jam'iyyar PDP a jihar ta Zamfara. Inda kuma daga bisani za mu dubi dangane da abin da maganganun da Adam Oshiomhole ke bayyana su da kuma wasu maganganu dangane da yadda APC din suke gana wato suke gudanar da yaƙin su na neman zaɓe. Kafin dai shirin ci gaba, yanzu kan za mu je hutun rabin lokaci. Alabashi don muka dawo shirin sai da sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara.
Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
To madalla masu kallon, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Inda a cikin shirin, kamar yadda na shaida mu kafin zuwa hutu rabin lokaci, muna tare da Honorable Ahmad Faruk Ahmad Gusau, wanda aka fi sani da Shatima Rija, kuma daraktan yaɗa labaran dan wato dan takarar jam'iyyar ta PDP a wato jam'iyyar PDP a jihar ta Zamfara. Honorable, barkanmu da shigowa cikin shirin.
Salamu alaikum.
To alaikum salam. A yau maudu'in namu za mu tattauna da dangane da wato wasu muhimman batutuwa, musamman ta siyasar 2023. Zuwa yanzu, ya gamsuwarka da yadda ake gudanar da yaƙin neman zaɓe a musamman 'yan takarar shugaban ƙasa da 'yan takarar gwamnoni?
To alhamdulillahi, dukkan godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya kawo wannan lokaci. Tsira da aminci Allah su tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yau 19 ga wannan wata na Disamba 2022. Wannan rana dai zuwa da aka yi kamfe na rally da kowane jihohi, an ga kowace jam'iyya yadda ta hita take neman goyon baya ga al'umma. To alhamdulillah, mu a jam'iyyance, jam'iyyar PDP, mai girma dan takarar shugaban kasa Atiku Abubakar, Wazirin Adamawa, da yadda Allah shine shugaban kasa na gobe da yadda Allah, saboda gamsuwa da muke samu ga al'umma.
Kama wace irin gamsuwa?
Yauwa, alhamdulillahi, ƙasar Ibo, ban yi na yi mamakin yadda aka anshe shi a Anambra, Imo, yadda mutane suka hito Suka ba da gudunmuwa, sai ka ce kan ma ba su da ɗan takara. Ni da na ɗauka na kashe wannan gwamnan na Anambra, shi Peter Obi, cewa lallai yana da ƙarfi. To bai tsammanin PDP za ta hito ta yi taka rawar gani a wayar da shi mai girma ɗan takarar mu yi. Alhamdulahi, mun ga kuma irin lapses na irin shi ɗan takarar APC a Neja. Mun ga tabbaci abubuwan da muke tabbatar mai al'umma cewa ba Allah nan bai da lafiya.
Shi waye?
Shi Ahmed Bola Tinubu na jam'iyyar APC.
To ban gane ba shi da lafiya ba, Alhaji Faruk, me kake nufi da wannan magana?
To alhamdulahi, an kira shugaba ɗan takara wanda zai takara a APC. Ai ka ji jawabin da APC, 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 shikenan. Ba inda kujera shi ya koma ba, daga nan sai cikin mota.
To ba ka ganin watakila wasu uzurori ne ko kuma wasu dalilai saboda taruka sun yi yawa, watakila aka fita da shi aka je a domin a je a gana a waje daban?
Wannan yana cikin uzuri dan bai da lafiya.
To wannan Honorable, wannan rashin lafiya fa da kuke ta magana ɓangaren adawa.
kuma za a ɗauki uzurin. Wannan ba Allah kawai ana rena hankulan al'ummar Najeriya ne.
Ta yaya?
Yauwa, mutumin nan bai iya a minti 15 ma a tsaye.
Wa ya gaya
To ya za a ce shugabanci kullum aka zo ita APC ba ta kawo masu lahiya sai dai waɗanda ba su da lahiya? Ka san haka aka yi wannan fama 2019 da aka gama zaɓe aka ci zaɓe, mai girma shugaban ƙasa Buhari da ya buge rabin kusan shekara 4 ɗin shi ta farko a asibiti, har bisa ga yanzu ma dai gwargwado. To duk da rashin lahiyar Buhari ta ya ɗaran ma Ahmed Tinubu lafiya. Don haka wannan abu rena hankalin talaka ne. Sannan me ya APC ta yi? Balantana har a ce wai ana ganin wai APC za ta sake dawa a Najeriya.
A honorable, ban fahimce ka ba. Kana maganar cewar me APC ta yi, ta ɓangaren menene ba ta yi ba ko kuma ba ta yi komai ba ne?
To mu a arewa ne mu shaida ta yi wani abu.
Ba ku shaida ba bayan ga tituna nan ga kuma abu.
Tituna haka ake fata gwamnati. Kai yanzu a ce kai ne za ka yi takarar shugaban kasa ka shekara 4, a ce kai ne ka buge da wannan lalacewa aiki da Allah za ka samu kai ko yanzu ma APC tana da bakin magana ta ce wannan masifa da ta addabi mutane.
To amma honorable, bayan mutanen nan suna cewa wannan masifa, idan ka ce masifa ne, sun ce daga wajen ku suka
To ai tasu ta yi tamu yawa. Don haka sun koke, sun haɗi, sun ɓata tamu, sun ce mu kaza da kaza, duk abin da suke lafta muna na yadda za su ci zaɓe sun yi. To masifo, don haka ka daina haɗin aibin mutum baka gana ka ba. To da suka zo suka ɓata aibin namu, ba mu cewa mu ba mu mai laifuka ba. Jam'iyyar PDP ta yi kurakurai da dama, kuma har bisa ga yanzu ba mu cewa ba mu ma'asumai ne. Amma jam'iyyar APC da ta zo ta yi ƙoƙari ta ci gaba da gyaran ɓannukan da ta ce ta isko, sai ta ma yi kowa ɓanna. Yanzu irin wannan ana Oshiomhole, irin kwaba da ya yi da cire shi a matsayin ciyaman na ƙasa, da irin duk abubuwan da Adam Oshiomhole ya yi a Najeriya na kwaba waɗanda suka ɓata jam'iyyar APC sanadiyyar shi da komi, da ɓata 'yan takarkarinsu sanadiyyar shi. Wai yanzu irin jiya Adam Oshiomhole ya hito, wai ana ce mai darakta na kamfe na shugaban ƙasa, wai shi zai hito ya yi magana kan cewa almajirai wasu ne 'yan ta'adda, su ne bandits. Wani haka ai ƙoƙari wai a samu musu abin yi. Ina almajiri zai zan bandits? Almajiran nan da yake su ne tsangaya irin Maiduguri, irin kasashenmu na Hausa, Kano da sauransu. Almajiri wanda ke zuwa ya biɗi ilimi na ilimin Arabi na yadda Allah da Ƙur'ani da sauransu ne karatun Ƙur'ani. Waɗannan mutane karatukan da suke yi na Alƙur'ani yana ƙara ma taimaka ma ƙasar nan a samu zaman lahiya. Kuma ka ɗauki ƙazanta kawai irin wannan ka ɗauka ka ce wai su ne bandits. Wannan magana ta yi muni, amma ba komi. Murtadi ne, ya riga dama ya tuba, ya rida.
To Idan misali muka dawo ga shi wannan ɓangare din, a menene aibun cikin maganarsa misali?
Aibi kana ɗauka bayan Allah almajirai. Yanzu kira na ga su malamai na kowace jiha da kowace karamar hukuma, a ce an ɗauki almajiran su karantarwar da suke yi kenan, suna karantarwa da ta'addanci. Abinda shi Adam Oshiomhole ya bin su ko karantarwa ce ta Allah, Ƙur'ani, su san addinin Allah.
Ya za ka ɗauki bawan Allah wanda shi buƙata ta yi kullum ya zanna ƙur'anin nan kullum sai sun karanta, sai sun saukan ma Najeriya da ƙur'ani ba a san adadi ba, kuma a samu maslaha da irin kalaman da suke faɗi na kalmar Allah, ka ɗauke su ka ce musu 'yan ta'adda? Ba kuma shi an babban ɗan ta'adda.
To a honorable, kafin nan mu zo wannan ɓangare din, mu je mu dubi maudu'in na manufofin 'yan takara. Ya gamsuwarka da manufar shi dan takaranka, wato daga sama shi Alhaji Atiku Abubakar, kafin mu zo mu kwatanta manufofin nasa da kuma shi Asiwaju Bola Ahmed Tinubu?
To alhamdulillah, shi Atiku Abubakar, kaji duk inda ake zuwa a yi debate a kai ne zai huɗu, ya ce yana da five heading agenda kawai da five agendas gare shi. Na ɗaya da security na ciki, economic development na youth and mata a arewa, da kawo tattalin arziki a abin ga saboda rauni da aka samu na tsaron nan, da kuma haɗa kan matasa a samu su aikin yi. To duk wannan kaga empowerment na a samu empowerment na tahiyar da ƙasa. To wannan abu five agenda ɗin nan da yadda Allah ya ce ai shi su abinda sun ka yi mulki wa shekara 4 zuwa 8 da ya yi, ya ce suna da experience, yanzu kuma za su gwaji irin experience da sun ka baro baya na kawo ƙasar nan ta samu daidaituwa.
To amma ba ka ganin, honorable, ana magana cewa dan takarar kan nan lokacin da yake mataimakin shugaban kasa akwai abubuwa da dama wanda ya kamata a ce yayi wa arewacin Najeriya, da kake cewa ɗazu APC mai ta yi wa arewacin Dan takarar ka yi wa
To alhamdulillah, alhamdulillah, wallahi lokacin da Atiku yana 2000, 1999 zuwa 2003, Atiku Abubakar shi ke riƙe da mulkin Najeriya. Kuma alhamdulillahi, ka san shi dan takara, shi mataimakin shugaba ko mataimakin gwamna kawai safiya taya ne, amma Atiku ya wuce safiya taya. An ga irin gudunmuwar da ya taka. Illa dai wata shaidana ce ta shiga tsakanin shi da shugaban, wasu shaidanu suka zo suka tusa wani abu, amma Atiku ya taka rawar gani. Don lokacin da Atiku yana mataimakin shugaban kasa an kawo abu dabu da arewacin nan, mun samu abubuwa daban-daban ta shawarorinsu ne. A wannan lokaci ne aka so a yi abin da ya dace. To ban riga hada shi da shugaban kasa da su dawo wasu aka samu tsakani ana, amma Atiku Abubakar kaga dai dan kasuwa ne, ya iya kasuwanci, ya san abin da yake yi, ko mutum ne mai hange. Kuma abubuwan da ya kuskuren da sun kai lokacin da suna shugabancin kasa shekara 8, dole ya san ko irin kurakuran inda suke. Ba ka hada shi da wanda ya yi takarar gwamna ko ya ci zaɓen gwamna ka ce ka hada shi da cewa abin ga ya ɗara duk wanda bai taɓa mataimakin shugaban kasa ba, don shi annabi a Najeriya. To kaga experience zai kawo ci gaba, kuma zai kawo kusanci da jama'a, da kuma kawo ma arewa da kuma ita Najeriya baki ɗai abubuwan da zai kawo na ci gaba, kasuwanci a haɓaka shi da yawa.
To idan kasuwanci ne, shi ma Asiwaju Bola Ahmed Tinubu dan takarar jam'iyya na APC, ai shi ma dan kasuwa ne. Ba ka ganin cewar shi yayi gwamna ma shekara 8 a irin jihar Lagos da irin ayyukan da ya, ba ka ganin cewar zai fi naka dan takarar wato wasu manufofi?
A to ai jihar Lagos revenue ya ansa, ai kashe Lagos yayi. Ai duk gaba ɗaya jihar Lagos ya an kasa kashi 95 abin da ke shiga na kuɗin shiga suna shiga hannun Ahmed Bola Tinubu tun sannan har zuwa yanzu. Abin da ya haɗa shi da yana haɗa da gwamnoni, har wannan gwamnan da ya shekara 4 ya canza shi ya kawo shi, magana revenue ne. Duk inda za a samu wani revenue income da zai zo cikin ajihun shi yake zuwa. To shi a ci gaba me ya gina, me ya yi wanda za a yi? Ai abin da haɗa shi da Fashola har suka yi rigima, ba aka yi baran har aka ba Fashola minista bai so ba. To don haka wannan abu kai ne ya tana damawa, amma abin da ya tana da gana al'ummar jihar Najeriya za su ci amfanin shi na ya kwashi kuɗin mutane Lagos, ya ce haraji kullum, haraji haraji shi ke karuwa, babu wanda ke karuwa ga haraji a Lagos irin shi. To da mutum ya zo ya takura mutane, kuma babu wanda ɗan takarar da shekara 8 yana azabtar da 'yan arewa irin Ahmed Bola Tinubu. Wai har wani ya zo ya ce wai dan arewa wai yana ikirarin wai a kawo shi, wai arewa su sa shi gaba suna talla. Mutane arewa da suka salwanta Ga irin mulki, baki mulki da ya yi a abin, to shi za a zo a tallace mu arewa. Ai wanda mu amfanin kawo Atiku haɗa kan mutane a Najeriya. Ko wace kabila za a haɗa a zan abu guda, babu bare cewa wane ko wane, babu kabilanci. To amma jam'i shugaban kasa mai kabilanci, mai son akwai wanda ya kaso, akwai wanda bai so, ai ba shi bai iya takarar shugabancin kasa wannan. Da haka wannan abu ne kawai mu yau APC mu ma take mu kamfe kashi 65 ta muna kamfe a PDP. Mai girma Atiku shi zai iya da kashi 55, kashi 35.
Amma ba ka ganin cewar zuwa yanzu akwai wasu manya-manya matsaloli da suka dabaibaye ƙasar nan, wanda duk shugaban ƙasa da ya zo shi zai iya fama da kafin ya ƙasar nan ta dawo ko kuma ya gane ma ina aka dosa, lokaci zai kure masa? Ba ka ganin cewar ɗan takaranka ya kamata ya yi haƙuri ma ya bar wa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu, tunda da su aka kafa gwamnatin nan suka yi shekara 8, ko kuma PDP ta haƙura ta barwa ita APC ta ci gaba, tunda yanzu shekara 8 ne, bai kamata a ce kun auna ta ba in kuka kwatanta da shekarun ku 16 da kuka yi kuna mulki?
Wa iyazu billahi, ba mai wata APC ta ƙara dawa a wajen nan.
To.
Wa iyazu billahi.
A'a.
A'udhu billahi minash shaitanir. Ai abun talaka bai san inda yake ba. An dangane shi ga bango, an kashe mai da, an kashe mai mata, an raba shi da garin shi, an raba shi da dukiyar shi, an raba shi da zaman lahiya. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ko wala haula wala quwwata illa billahi al game da APC. Wannan abu ba abun da za a ce wai Aisha APC ta sake dawo a Najeriya ba. Babu abin da APC ta kawo mana sai basifa, sai kunci da kuncin rayuwa. Ko ba mu bukatan mai ta tahiya haka, saboda ba mu ji daɗin ta ba. Abu ne dai mun ka ki gode ma Allah a ni'imar da ta yi muna can farko, muka dawo muka ce a'a, ga wasu suna iya mu ni'ima. Don lokacin da suka rungumi talaka, suka rungumi APC, suna tsammani abin da za su yi kahin ma a ƙara shekarar nan 4 kowa ya zama mai arziki. To sai tsiyan ma ta ƙara afkuwa. To da wannan masifa da ke damun mu, ka ce wa APC ta dawo ta yi muna me? Ta yi da mu sauran gawa wakil, ta yi da mu muna ta dawo yanzu duk wanda ka gani ka gashi nan ta yi ka bai san inda zai je ba. To shikenan zaka ce a APC ta sake dawa ta sake ɗora shekara 4.
To amma ai ka ji ai shi ɗan takaran yana cewa zai ɗaura daga inda shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tsaya.
To ai ɗora ba ta da amfani. Ai guru ƙara karewa ce.
A'a.
Dan abun da za ka yi sai kai nake tambaya, wata ran na yi hira da kai a nan.
Na'am.
Ka dibi duka 'yan takara duk arewa, ko mai takarar gwamna ko state assembly ko national assembly shine senators ko gwamna ko dai abin nan, baka taba ganin inda aka ɗauko hoton mai girma Buhari aka ɗasa ba. Amma 2015 hoton Buhari da shi aka ta yi kuwa aka ci zaɓe. To yanzu wannan hoto to da ya gama, eh, abin ƙwarai ne wallahi ba za a ki ɗauko hoto. Ai da an yi abin kwaren, an yi abin da PDP aka beating din PDP din ga abin da ta yi na rashin tsaro ɗin, da yanzu wallahi tallahi ma PDP sai musallama. Amma meye suka yi? Sai abin da ya koma baya. Haka za mu zanna kullum. To don me za mu ji tsaro kullum? Gaban ka hannunka gaba ba inda sauƙi yake. Mai ɗin ga an ce muna zai koma naira 40, gashi ba yanzu ma yau ba baka san 300 da wani abu aka sai da lita. An ce za a samu shinkafa da sauransu, sauƙin rayuwa ina take? Babu zaman lahiya a jihar Zamfara. Billahi lazi la ilaha illa mutanen da aka kiyasi tsakanin an san kuɗin fansa da kuɗin adadin mutane, Allah ya san adadin abin da an kai. Yanzu shekaran jiya jiya aka shiga ƙasar Maro, wuri biyu aka shiga, an shiga Bingi, an shiga abin ga gehen Dan Sarau. Sai kullun shi gwamnan nan abin da yake ƙoƙari, shi mai girma gwamnan, maimakon hankalin shi ya taliyo ga mutanen nan, ya za a yi waɗannan kashe-kashe da za a yi a bari, sai muna tuhuma shi yana ta ɗaukar 'yan siyasa, yana ya za a yi mu ma a hana mu takara PDP, shi ya yi takara shi ɗai. Sai ka ce to gwamnatin tarayya ba ta cewa babu ɗan takara sai su, balantana gwamnan jiha a ce duk Najeriya babu ɗan takara, ba ɗan takarar Zamfara shi ɗaya za a yi wannan gata saboda ɗan ɗa ne na ga APC. Mutane na cikin ukuba, ba albashi, babu wani abu ci gaba a jihar Zamfara da Najeriya ba gaba ɗaya. A ce wai za a yi kuwa wai APC, wace APC? Ai APC ta gama karewa, kuma Allah ya so ba mu hata kan Allah dawo da mulkin APC. Wannan fata muke yi.
Ta Honorable Ashitima Rija, kafin mu ci gaba da mu dan je hutun rabin lokaci, alabashi don muka dawo shirin sai ya daura.
Masu kallon mu, shirin siyasar mayo kenan da ke zuwa kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu a cikin shirin, kun dai yadda tattauna take kasance tare da Honorable wato Faruk Ahmad Gusau da kusa da Shatima Rijiya. A yanzu kafin shirin ci gaba, za mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye.
Ta wani haka yake, masu kallo, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau, wanda ke za mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban tarayya Abuja, inda shirin ya samu bakoncin Honorable Faruk Ahmad Gusau. Honorable, barkanmu da dawowa.
Assalamu alaikum.
To alhamdulillah, kafin mu dawo ɓangare abu shafi wato a hidindimu, misali abin da ke tafiya a ƙasa, bari mu leƙa jihar ta Zamfara, inda a yau wato kotu ta saurari wato karan da aka shigar dangane da ɗaukar ƙara da kuka yi a ɓangaren ku. A matsayin kana da daraktan yada labarai na shi wato Dr. Dauda Lawal, ɗan takarar jam'iyyar ta PDP a can jihar ta Zamfara ƙarƙashin jam'iyyar PDP, me ake ciki?
To, alhamdulillah, an shiga yau 19 ga wata, kamar yadda aka ce yau Litinin, kuma kowane ɓangare da masu ƙara da kuma waɗanda ake ƙara, kowane ya yi bahasi a gaban kotu, an yi ihzari, an tabbatar da cewa dai a anshi ƙarar dan takararmu na appeal da ya yi a wannan kotun.
Na ɗaukar ƙara.
Na ɗaukar ƙara da ya yi a wadda su masu cewa su kori ƙara, a kori ƙara, sun nemi da cewa a kori ƙara. Shine alkali kai musu tambayoyi kawai da shi kotun ta gabatar yau. An yi tambaya cewa waccan kotu ta Gusau ta soke zaɓe na farko, ta ce an ka ce i, kuma ta ce a sake aje a yi firamare, an ka ce i. Shi an sake yin firamare, an ka sake eh, an ce an sake. Shi ita sadda aka sake zaɓe, aina ta zo, aina ta zo, babu wani haufi. Wannan abu openly yake. Amma ni abin da nika ganin ban mamaki, muke tuhuma jam'iyyar APC ta hito kirna kirna tana son kada a yi wannan abu. Shi ne nake so mutanen Zamfara su kwantar da hankalinsu. Ita wannan gwamnati ta faɗi ta jam'iyyar APC a jihar Zamfara.
Ta yaya ta faɗi bayan suna da mulki a hannunsu?
Dalili kuwa shine, shi in mutum baka tsoro ne, me yasa ake son a ce a cire shi? Sun san ba za su iya cin zaɓe. Har yanzu kasa hitowa su yi ƙarfi abu. Su a yanzu sun raja'a kawai ga tuhumar su, ga tuhumar da muke nasu, sun raja'a ga harkar kotu din. Ga yau a ce babu dan takara ga PDP, to me ruwan APC da firamare din PDP? Firamare ya shafi jam'iyya. Jam'iyya ke da alhakin ta yi magana a yan jam'iyya. Kawai wancan zaɓe da an ka yi, firamare ne ya roshe waccan gwamnati ta so mai girma Abdulaziz Yari. To alhamdulillahi, maimakon ita gwamnatin jihar Zamfara, irin wannan masifofi da kullum sai an kashe mutane a jihar Zamfara, kullum sai an samu iftila'i. Maro irin cin kashin da ake talaka Maro, muna yi ma ta'aziyya ga emiyoyi guda biyu, da emiya Dan Sadau da shi na Maro, wannan iftila'i da ya samu Maro. Maimakon a tunkari ya jama'a, a'a, sai ƙoƙarin aka yi a tursasa kotu ta ce babu dan takara. Ba kotu ke ba da ɗan takara ba, jam'iyya ke ba da ɗan takara. Sannan jam'iyyar PDP ita ke ba da ɗan takara. Sannan cikin jam'iyyar PDP na ake muhawara cewa i ko a'a, ba APC da take ita ta yi firamare ɗinta na naɗa naɗa asa. Mu firamare muke yi tantabata, illa kurakuran da an ka ce mu gyara kuma an je an gyara. Ko firamaren nan da an ka ce a gyara, kotu ta ce ta rushe wancan zaɓe na farko, kuma ta zo ta ce ta ba da dama a yi firamare, kuma firamaren ba ta ce ga kwanaki ba a je a yi firamare. Kuma ita uwar jam'iyya ta ƙasa ta zo ta sake firamare din, kuma ɗan takara da ta Daura Lawan ya sake cin firamare, kuma shine aka kai ƙara a kotu ta Gusau. To shine alkali shi na kotu appeal shine ya ce an yi firamare, wace a yi firamare? Duk tambayoyin nan hujjoji ne. An yi firamare, wa ya soke wancan zaɓe? Kotu. Kotu ta mitacce ta ce a sake firamare. Aka je aka sake farshe, an sake firamare. Da aka sake firamare akwai INEC, akwai INEC. To me saura kuma? Abin da dai duk kaga kawai 'yan social media sun haukace saboda rudani ya shige su, maimakon su ji da abin da ke faruwa da talakawan jihar Zamfara. Kuma albashi an kasa yi, an kare mutane suna cikin ibtila'i na masiha na duk abin da ake ciki, sai koko aka yi ana ɗibar dukiyar mutane ga muke da yake muke tuhuma, ana ɗibar dukiyar jama'a ana kaiwa wai a soke ɗan takara. To duk Najeriya a ce duk akwai ɗan takara ko wace jiha ta PDP, jiha 35, sai jiha Zamfara ta cikin 36 ita ɗaya za a ce a babu ɗan takara. Wani gata ne halar shi wanda ka takara a APC ɗa ne na APC na halak, ba ta yayi ba.
To yanzu shi
ɗan wanka ne ya je ya shiga APC ɗin, ɗan PDP ne ya samu gwamnati, kuma gwamnati ta gwamnatin mu PDP mu aka ba mai certificate na PDP, Ba ɗa ba ne na halak na APC banda na ga a shi ɗa ne na halak da ana iya mai gata a ce shi ɗaya a bari a bar shi jihar shi Zamfara a ban mai babu takara, ba ɗan PDP ya zo ya takara ya ce zaɓe.
Honorable, idan kai maganan batun shi batun wannan takara ɗin kenan, kana nufin cewar akwai bita da kulle da ita jam'iyyar APC take makarkashi a
Ai to ba ta hito tunda ai cikin kotu ai magana, har alƙali ya magana, shi muka magana APC a cikin jam'iyya, a cikin ƙara. APC da PDP kowane yana da gida. Me kawo ka shigo gidan mutum kana magana wai APC?
To.
Kuma aka kawo ta jam'iyya Accord, aka kawo ta wai ita ma wai abin da ta kaso wai ma a watsar da ƙara.
Ba ka gani duk waɗannan A wataƙila hujjoji ne da ake
To me haɗa mu da su? Hujjojin mi? Firamare an kace da za mu yi firamare, constitution na PDP daban, constitution na jam'iyyar haɗaka yan tawari daban. Constitution ɗinmu ya ba dama a yi zaɓe a sai form na takara. In ka sai form ka cika ka maida, a yi screening naka, za a turo committee, screening committee su yi screening naka.
Kuma duk waɗannan matakan
Duk su yi. In sun kai screening sun tabbatar ɗan takara take kan sana, a turo electoral, su ne masu kula da firamare, su zo su yi firamare, a yi takara tsakanin 'yan party, 'yan jam'iyyar PDP. Duk wannan jam'iyyar PDP ta bi wannan ka'ida. Kurakuran da an ka yi na cewa babu mata 147 da an kasa cikin mazaɓu 147 shine duk ya kawo aka soke wancan zaɓe. Kuma kotun da ta soke ita ta ce a ce a sake zaɓen nan, kuma aka sake zaɓen nan. Sannan kotun nan sai ta watsar da duk abin da za a yi, ta karamar kotun ta watsar duk abin da za a ce an yi firamare ɗin ga na biyu. Mai wanda ce shan abin da nace a canza an canza ba a yi ba, sai kawai gaba ɗaya ma wai babu ɗan takara. Saboda Zamfara dai ta duk APC Najeriya Zamfara an gata.
To amma ya kake ji, wani ƙarfin gwiwa ya kake da shi?
Mu alhamdulillah, wannan wallahi wannan abubuwa wallahi lumana ce da ci gaba da 'ya'yan jam'iyyar PDP ke samu a jihar Zamfara. APC ta karaya, ta hwaɗi, ba ta iya wani zaɓe in muna ciki. Kuma Dauda Lawal, in Allah ya so, shi za ka ji kotu ai ya ce ya reserve na judgment da nan zuwa dan wani lokaci, ko yau ko gobe ko jibi, za ka ji an yi abu. Kuma dai muna fata gwamnati ita kotu za ta yi mana adalci.
Idan aka ci gaba da tafiya akan haka, gashi saura 'yan kwanaki kaɗan a shiga wata sabuwar shekara, wanda kuma har yanzu ana ta kan gaba, wato shekara ta 2023 muke ƙoƙarin shiga, kuma a ciki ne za a yi zaɓen nan a watan 2. Ba ganin a cikin abubuwan da ake ta samu wataƙila a samu jinkiri a siyasar
Ai dan takara ne jam'iyya ta kai shi ai ne ta ƙasa ta hito da cikin jadawali, Dauda Lawal dan takara ne. Wannan kotu ce ta zaro kes ɗin. Kotu tana da hurumi ta zaro magana a ta yi nan waje aka kare, kowane lokaci aka kare ana iya ɗauka a maishe ta. Dama ɗan takara ne. Da zarar an ce yau an kori wannan magana cewa an yi set aside na cewa babu ɗan takara, cewa akwai ɗan takarar jihar, ba sai an sake kai shi INEC ba. INEC dama sunan shi yana can, an ba shi certificate, an ba shi komi. To da haka kotu ta tabbatar da cewa da yadda Allah an zo judgment za a ce Dauda Lawal shine ɗan takara. Kuma da Dauda Lawal ya zo, bari ka gangamin da za mu yi wancan da mun ka zo an ka tare shi, sai mun lunka biyu.
Na'am, to amma da waɗannan matsaloli da suke faruwa a ta jihar Zamfara, wanda da yawa al'umma talakawa abin yake shafa, ya kake ganin shi ɗan takararka zai iya yin wani abu a matsayin magana idan Allah ya ba ku nasara a shekara ta 2023 wajen magance waɗannan matsalolin?
To za mu saurari koke-koken jama'a. Ita wannan gwamnati koke-koken da take yi, abin da ya sha mata kai bai yi matsalolin da ya za a yi ta ci zaɓe. Wannan sulhu da suka yi aka haɗu, sulhu ne na takara. Mu kuma yadda ce ta Allah da al'umma da Allah ya kawo mana kwarjini da ɗan takara na jam'iyyarmu da aka samu ci gaba. Wannan shi ya kawo babban nasara. Irin waɗannan cin kashi da ake ma jam'iyya, su suna ganin idan suka hirgita mutanenmu za mu zo mu faɗi zaɓe. To ba su san zukatun mutane duk sun raja a kan jam'iyyar PDP, sun raja a gashi, maimakon su ɓata sunan shi sai ƙara ɗaukaka shi suke. Doron da aka yi wani abu wanda za a ci mutuncinmu, Na kame-kame ne, na menene, na shiga hurumin kotu, na shiga jam'iyyar PDP tana shari'a da dan PDP da APC, kaje suna ba da sakamakon yadda za a yi. Ai tuntuni an gama, ba mu da ɗan takara. Ka yi hito ka faɗi abin da kai mutane jama'a. Ka shekara 4, na yi kaza, na yi kaza, sai a je kai to kai wannan, amma ba wai ka zo kana ƙoƙarin sai an jaye ma ɗan takara sannan ka yi takara.
Wannan magana mai harshen damo ne. Kana nufin cewa gwamnan Zamfara bai aikin kuma ba?
To ya hito ya faɗi, ni ban so a ji ga baki na. Ya hito ya faɗi, mu kuma sadda ya faɗi za mu faɗi cewa in gaskiya ne ya yi bai ba, za mu tabbatar cewa bai yi ba, saboda mu mun san ba yi ba. Sai kwanaki ma wai har duk kashe-kashen nan da aka yi, wai wani gangami da za a yi na matasa, wai guda miliyan 1, a gayyato 'yan shirin fim. Ni ban ga lallahin 'yan shirin fim, dan kasuwa ce, sana'a ce tasu. A kawo su su yi kuwa. To duk wanda ya taho ma kallon 'yan fim ɗin ya zo ya ga drama da za su yi, ba ainihin ita gwamnatin wai ta waɗi abin da ta yi ba, ko ta waɗa ma 'yan fim ɗin cewa a'a, mun yi abu kaza. Gidajen nan ne da an ka gina dai, waɗanda aka ce an gina su ne an ka kai su sun kai ta kwana ciki. To me ya amfani?
To amma ayan ma kuma an ce ai shi gwamnan na shi Bello Matawalle ya yi gyara shi gidan gwamnati da wasu 'yan kwaskwarima da wasu ababe da 'yan gine-gine a ciki.
Cin gidan gwamnati abu ke ba, ruwan sha ba mu da su, Hanya ba mu da shi, makarantu, ɗalibai, lahiya, duk abin da kaka sani, zaman lahiyan ma ba mu da shi.
A Gusau ba?
Amma yau in kana son ka ji an ce ai wani abu, ai wani gangami, ko an ci abin ga an taɓa billboard. Billboard jiya, shekaran jiya da shekaran jiya, Shinkahi Local Government, Shinkahi Local Government, yan APC ne suka zo suka yi sawo huni. Muna tuhuma su ne suka sa huni. Ka sa abin da ake ce ma huni? Huni wani rawani ne aka yi wanda za a rihe huska. Sai a rihe huska. Suka zo suka sassare billboard don na PDP. Yan PDP suka kai koke, suna faɗa ma DPO na local government din na Shinkahi, ga yaran nan sun zo suna kaza, a zo a kama, a warware huska, a gane ko su wane ne.
A nan
Sai kuma zuwa awa 2 tsakani, sai kuma an ka zo aka sassare na PDP, na APC. Kaga wato ka wata kullelle ya ce aka son a yi ma jam'iyyar PDP. Yanzu DPO ba magana da ake yanzu, yan jam'iyyar PDP aka kama, ba wasu suka je suka yi sare sare. Sai ya buga ma ciyaman na local government, wai yana ina? Sai ce gashi na Sokoto, ya je wajen shari'a. Kwanan su 2 Sokoto, tun ana tsora kwana 2 suna Sokoto, duk ciyamomi na party na local government 14. Ya ce ga yana Sokoto. A'a, ana son ganin shi zo ya bahasi, an ce an sassa da billboard billboard. Ce ah, to ina na an kai. Sannan dan majalisa mai takara shi kuma wanda ya kai koke cewa a maza maza a zo a ga yaran nan suna ɓanna tun ta warko. Wai shega an sake kira da shi, wai dan majalisa kana ina, wai ka zo ka yi bahasi. Ashe sun kullo tun daga dan da kwatar zaya zamana da ya zo a kama shi, a kai shi kotu, a kai shi gidan yari. Su suka fara wannan wata asaɗe. To sai ku zamna ba ku wani abu na siyasa sai dai abin da PDP kuka son ku ci mutuncin mu, ku abin ga ku kawo wani na kasu a ce mu dai mutanen ku ba a son a zanna lahiya. Sai a koma ana sare-saren billboard, shi a siyasar. To bi a billboard takarda cewa ake ce in ka ga dama guda nawa aka ke ce wa PDP, guda sau nawa aka bata muna ofis, ɓanna nawa aka yi muna, sama da miliyan 300 da wani abu aka yi muna asara. Ni muka taɓa wanda mutum guda aka kama a jihar Zamfara tun ofis duk sun yi aiki, ofis decoration da komi, a zo a bata shi. Ba a taɓa kama mutum guda da ya zo ya ɓannan nan ba. Kuma har wani suka shiga cikin gidajen rediyo wasu suna cewa wai an sassare mutanen su. Masu gadi ofishin jam'iyya aka zo aka sassare su. Dan takara shi ɗauke mutum biyu waɗanda bullet ya shiga, aka kai su Kano aka cire musu bullet. Kullum fitina ne ga jam'iyyar PDP. Me wannan siyasa? Kuma Allah ya kawo ka kaddara ce, don ba zaɓe ka ci ba, kuma Allah ya kawo ka kaddara, ka gode ma Allah ya kawo ka kaddara. Kai kuma kana gudun wata kaddara da za ta samu Daura ta alheri wanda zai zan gwamnan jihar Zamfara. Haka Allah ne. Mu ƙuri'a za a je wa muna, ba kan tomanci za mu yi ba, mu ba kan toma za mu yi ko kotu ta bamu. Al'ummar jihar Zamfara da aka ga sun taso suna son jam'iyyar PDP, suna son Dauda Lawal, shi yasa suke ta wannan kowan baki da son tashin hankali.
Sai an ci mutunci, duk suka ci mutunci, sai haske ya zo ma 'ya'yan jam'iyya ko mu shiga cikin nasara. To me wannan? Sai ka ɓata suna wani sannan ka ce ka je ka hito, ka zo ka ce ɗaya rana bai taɓa hitowa ba, ya ce a je a yi kamfe. Ba su abin da za a faɗa mutane ba.
Ba ganin saboda shiri ne kawai da sun riga sun shirya.
Shirin ni Shirin sai ya ce babu ɗan takara, sai an ce Dauda Lawan ba ɗan takara ba ne, shi a shiri. Ai an gama komi, an gama mito. Kai ya Allah, bawa yake yadda bawa shi Dauda bawa ne na Allah, yadda kake bawa na Allah, yadda Allah yi ka haka Allah zai Dauda. To ne me za ka zo kana ta wani harguwa ta da hankali? Mu wallahi duk wannan abu wallahi nasara ce gare mu.
To a honorable, me yasa kuka mai da hankali dangane da siyasa bayan ga abin da yake faruwa? Idan muka duba hatta wannan mutunci da ke karamar hukumar wato Maru na cewar yawa da Bindin, wanda batun maganan jirgin nan da ya je shi ya saki bom akan wanda mutanen da aka ɗauka ɗin nan, sannan kuma ya shafi fararen hula kamar yadda labarai suke taho mana.
Da Bindin. Mutunji.
Ba gani ya kamata a ce gwamnatin jihar ta Zamfara ta mai da hankalinta, ta karkatar da hankalinta akan wannan abun, sannan kuma 'yan adawa ku ce gwamnatin domin kawo ƙarshen wannan lamari?
To ai bata kula ba. Ai sai ka kula da haƙoƙan al'umma. Shi yanzu ya za a yi ci zaɓe, shi ya ta sama, ya za a yi su dawo gwamnati ta biyu, shi ne gaban shi. Duk wanda zai mutuwa ba abin da ya sha mishi kai, babu jaje. Don haka muna jaje, muna ta duk abubuwa. Maru, cikin garin Maru ma shekaran jiya sai da aka shiga a kore shanu cikin garin Maru, yadda kwatar karamar hukuma.
To.
Kana da gwamnati, shi gwamnati ce, shi a daidai ya kula da yadda za a yi wannan. To ya aje wannan, sai magana siyasa, sai kiran yan fim a zo a yi ta raye cikin garin Gusau.
Idan ka ce ya misali bai wani abu ba, baka tunanin cewa rashin tsaro ɗin shi ya ƙara da bai
Rashin tsaro, to bai kula da yi kiran yan fim su zo su yi ta waƙa cikin garin Gusau, ana masha'a, ana cikin wannan abu, ana cikin wannan masifa, ka kira yan fim. Da mu ne jam'iyyar PDP muka kira yan fim, sai an ce mu maƙiya addinin musulunci ne. To su da kaso addinin musulunci sun kira yan fim, to me a matsayin su yanzu? Sun so addinin kenan ana cikin wagga masifa. Ka kira dan fim, kuma kuɗi za ka biya ne, dan kasuwa ne, ka biya shi ya zo ya kuwa ya ta albashi ka kasa ba albashi yau kwana kusan 50, kusan 50 ba a biya albashi ba, amma ana ɗaukar kyauta a ba 'yan ɗan fim. Ko ana ɗauka yadda za a yi tuhumar da muke, a ɗauki kuɗi a kai mu alƙalai da ko sauransu, ko lauyoyi a basu, dan ɗaya ka a ce akwai ɗan takara. Ga mutane ana ta takasara, ana ta asarar dukiya da rayuka da duk abubuwan da za su zo suna taɓa rayuwar mutane. Baka kula ba, kai sai dai kullum bari ya za a yi a share ma hanya ka ci zaɓe ta waina. Hanyar Allah ta toshe taka saboda baka yarda da Allah ka yi ba. Ka samu hanyar shaidan. Da haka Allah shi ya ba da mulki gare shi, kuma yana iya yana an san mulki ya ba wanda ya so. Da haka muna fata wannan ba Allah da zai zo Dauda Lawan, Allah shi tabbatar da shi ya kawo mana nasibi a wannan cikin jihar Zamfara. Kuma kira da nake ga yan Zamfara, duk wanda aka kira ana ba ku koyi wanka da sauransu, ku tuna wa ƴan uwanku na can ƙauye ana ta bugewa, ƴan uwanku na can ana ƙona gidajensu, ana sace su, ana suna biyan kuɗin diya. Amma ga yana an tattara kuɗin ku, kuɗin ku ne aka ɗauka aka tattara wanda za a bi ɗan muku lahiya da tsaro da duk abin da za a yi, shi ne aka ɗauka ana ba kuna wanka. Kuma ku koma wai kuna ansa, wai ku te ku sake koma wata shekara 4 ga da an kai da ket, shekara 4 ga da an kai da ket. Wallahi sai ku yi kanku a nan na shari'a. Kuma kira na ga alƙalai na jihar Zamfara da shashen shari'a musulunci da shashen turanci, su ɗauki abun nan. Mu 'ya'yan Zamfara ne, mu 'ya'yan jam'iyyar PDP, 'ya'yan jihar Zamfara ne, yadda suke 'ya'yan jihar Zamfara su ma. Don haka su yi rinka adalci ga tahiyar duk da za su yi. Kwanaki saboda hasala irin abubuwan cin kashi da alƙalai, sai ni ce ma kai ba mu cewa su ji tsoron Allah. Saboda me muka yi musu? Nan ne alƙali an ce ba beli, ba beli, an ka ji labari a yi ƙara a kotun ta turanci, ita ce magistrate a Federal State High Court, cewa ana bi ɗan beli. Duk haka yake yana haɗa kawunan su ɓangaren shari'a masu rauni da ɓangaren masu janjami. Yana haɗa kawunan su dai kada a samu jituwa saboda ɗaya biyan buƙatar shi. Wannan abu kira na ga jami'an tsaro, 'yan sanda, su riƙa yin adalci ga mutanen da suke mulka.
Dan ba a baka shugabanci na jagoranci na cewa ka zo ka tsare haƙƙin mutum da dukiyar shi da zaman shi na zaman lahiya, amma ka bige da ɓangare guda a cewa duk yan PDP aka kama Shinkahi, yan PDP kawai aka kama, ko masu wasu suka je suka sami kai shi wai billboard din gaba a barin sashi tunda bai da amfani. Masifa ce ka kama na abar sashi, dole ne sai an sa billboard. Billboard soyayya ga zuciyarka. Dan takara ka san kana so ne. Ba billboard zai sa a so siyasa ba, billboard din banza.
Na'am, to honorable, jihar Zamfara jiha ce wadda take da ma'adinai wanda aka sani a duk duniya. Idan Allah ba dan takarar ka nasara, wani harka, wani tanadi ya yi wa ɓangaren ma'adinan nan, tare da kuma 'yan gudun hijira, tare da kuma marayu waɗanda harka na ya ritsa da su?
To yanzu babu inda an kai base na 'yan gudun hijira, amma akwai base na 'yan kana wuce su zo su cashe cikin abin. Haka ake siyasa. Magana shi mai girma dan takararmu, ma'adanai da kake magana, jihar Zamfara ba ta, gwamnati ta jiha ba ta da hurumin ta ɗauki kayan da na'in, haɗaka ce da gwamnatin tarayya. To za mu bi duk hanyar da za a bi a dokance a yi abun nan cikin lumana, amma ba za mu fara shi ba sai mun kawo tabbacin an samu zaman lahiya. Rashin zaman lahiya ba abin da zai kawo har a samu ci gaba a ce za a yi wani abu na alheri. Dole magana tsaro ita ce kan gaba. Yadda na faɗa ma kwanakin baya, za mu kira idan yau Allah ya ba gwamna Dauda Lawal, an ka ce yau shi ya ci zaɓe, kafin ya fara gwamnati sai ya kira al'ummar jihar Zamfara gaba ɗaya, magana siyasa a aje, dan ba yan PDP ɗaya za su zaɓe shi ba, har da yan wata jam'iyya da waɗanda ma ba su siyasa. Kowa ya kawo contribution yadda za a jayawa ga matsalar tsaro a kau da ita. Saboda sai mu ga kawai ragganci na shugabanci na wannan gwamnati ya kawo ma taɓarɓarewar rashin tsaro. To kaga in mun ka zo an ka samu gwamnati mai himma, duk hanyar da za a bi a samu maslaha da yadda Allah, shi dan takara za a kira kowa.
Honorable, idan kai batun maganar tsaro, ba ka ganin cewa tsaron nan ba wai yana hannun gwamna ba ne? Tsaro kaya ne na abu shafi da yake wanda ke ƙarƙashin kulawa gwamnatin tarayya.
Ah, to gwamnatin tarayya ba shi ke cewa chief security ba, shi a chief security ya tashi hadin ya san shi a chief security. Ni na chief security na ja. To me yayi na chief security? Ai jami'an tsaro da aka ba su na gwamnatin tarayya, ka ƙarfafa masu ta yadda aikin su a jiha. To me aka yi? Ma'aikaci ya je yana gararan ba, babu ma schedule. Ita gwamnatin gaba ɗaya ma ba ta da schedule, balanta naka jira. Yanzu schedule tun da an ka fara harkar siyasa ga babu wani aiki da za ka zo ka ga cewa wai an kula da haƙoƙan jama'a, saboda kuma albashi babu wanda ya taɓa hitowa cikin ɗan jam'iyyar APC ya ce ba daidai ba ne da aka bar talakawa har kwana 50 ba su albashi ba. Akwai koma ba irin haka?
Idan dai na fahimci ka dai, kana kalubalantar gwamnatin Zamfara dangane da waɗannan ababe da kake faɗa.
Amma gashi ana kashe kuɗi ga ɗan wanka. Yau in ka ce yau ni nan an ka ce ana zawarci na, kila sai ka ji an ɗauki wanda bai kai ne ba, sai a ɗauki kusan miliyoyi a bashi, amma ga albashi na 100,000, na 50,000, na 30,000 an kasa yi. To me wannan? Shine gwamnati? Shine an kula? Ka sa mutum aiki ya kwana 50.
Kana gani idan Allah ba shi da tadar lawan wato mulki, in Allah ya sa shi ne shugaban wannan jiha taku a matsayin gwamna, kana ganin cewar zai kawo aikin fiye da shi abin da Matawalle?
Dalili ko mai ilimi ne, ya sa abin da ya kai, kuma ma'aikacin banki ne. To kaga baka hada shi da wannan gwamnati da bata san idon tarihi, bata san inda take ba. Shi ta inda ta lalabo ina za mu dawo mulki, shi ɗaya ne a haƙƙinta. Haƙƙin banu adam bata kula da shi ba. Duk abin da ke faruwa ba ruwanta, ta kau da kai. Ya za a yi a hana wane takara, shi kenan. To wannan shi a siyasa ba ka zuwa a goga. Ai tun nan muka gane dai lalle sun karaya, kuma zaɓe Allah so ci zamai. Karaya sun karaya, ba su iya shiga zaɓe. Duk haɗakar da kaji sun yi hata ta sulhu, duk haɗakar an san takara ce.
Menene hasashen da kake ganin zai fito daga kotu misali daga ƙarshe?
To muna ma kyakkyawa, waɗannan alƙalai za su yi adalci, kuma cewa kada an shi ƙara a kori ƙaranmu, a an shi ƙara, wannan ma nasara ce gare mu. Ban da shi rulin da za a yi.
Menene saƙonka ga Zamfara?
Saƙona ga mutanen Zamfara, su kiyaye kansu ga wannan duk abin da zai kawo illa wadda za a ce kayi abin a sha, ka kau da kan su guje ma wannan abu. Kira na kuma Ga ita INEC ta ƙasa. Kwanaki muna tuhuma akwai wata ma'aikatanta da aka kira aka ba su kuɗi, ba mu san wanda ya ba su, muna tuhuma an ba su kuɗi. A ba mutum guda kuɗin ya taya kai ma wasu ya kasa, da bayan an ka kawo ana ba su 100,000 ana ba da haƙuri. Ka san dalili?
A'a.
Katin wanda bai zo an saba an so a kawo a tattara. Shi voting card ɗin waɗanda ba an saba duk a yi maza maza wannan aiki suka ba, don shi shugaban INEC ta jiha ya san halin da ake ciki a jihar Zamfara. Akwai wasu na nan ɓata gari cikin shi suna kansar katin zaɓe na wanda bai zo an saba a ta kai ma wani. To wannan wallahi babban haɗari ne. Kuma muna nan mun sa ido, kuma inda aka kai abun nan muna gani. Da haka duk wannan abu ba zai taya muna da hankali ba. Mutane su hito su riƙe katin su na zaɓe, su hito su yi zaɓe, su zaɓi Dauda Lawal, shine mahita.
Na'am, to ranka da daidai wannan gaba kuma da mu je hutu rabin lokacin da mu ba masu kallon ma dama su ma su bugo su bayyana nasu ra'ayin dangane da abin da muke tattaunawa. Masu kallon mu, shirin siyasar mayo kenan da ke zama kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga birnin tarayya Abuja. Idan kuna biye da mu kun ji tattaunawa na wata kasance tare da Honorable A Faruk Ahmad Gusau da da Shatima Rijiya. A yanzu kan sai mu ce a dakace mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani a kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Eh, Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar Nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ne the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zamo hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zamo bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, kamar nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kamar nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa, ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke
Shirye-shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Bangare kaya na aiki da zamani ne a tashar mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Shi yasa hoto da sautin mu mun yi fes a gani da jin mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Jinjina ga dukkan masoya da mu da kusan barabewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Mun fito da shirin mu ne yau kainuwa Allah da samu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba mu yin gasa a aiki, mu ne muke a yi kwaikwayon mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun zama hasken wata yau mu mun fito ba mai tare mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu mun zama bango ga al'umma, mu fitila mai haskakawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Masu talla ku zo ku same mu, ku faɗa mana mai sanarwa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Da sanarwar ku da ma cigiya, ku faɗa mu faɗa wa kowa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake kallo a kullum, duk ayyukan mu ana yabawa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Sabitin ku Garba Mustapha ni ne na wake tasha ta kowa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Ga Kaftan TV na Hausa.
Kaftan TV na Hausa.
Mata maza duka sai ku kamo.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Tsofaffi sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Har da matasa duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
‘Yan mata sai ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Yara ƙanana duk ku kamo.
Kaftan TV na Hausa.
Mu shirye-shirye muke a kullum. Kowane fanni na rayuwar ku mu a shirinmu muna taɓawa. Kaftan TV na Hausa, gama nan mun fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Gama nan mun fito ku kamo mu Kaftan TV na Hausa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Ba musu kuma babu jayayya, bishiya ita ke darasa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mu ake so mu ake ta yabo, duniya duka mun yi nisa.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun wuce wata ƙasa annan mu, duniya mu ake yabawa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Shirye-shirye.
Shirye muke ga al'umma masu gamsarwa a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Faɗakar ilimar nishaɗarwa ayyukan mu suke a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Mun kware a fage na aikin mu, mu ake kallo a kullum.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kallo akwai ta kallon mu, ayyukan mu akwai kwarewa.
Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Kaftan TV na Hausa san ba kamar mu a tashoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Masu kogi ke da kifi, su masu loma ke da ƙoshi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Inuwa muke ba mu gaba, ba mu faɗa kuma ba mu kyashi.
Ga Kaftan TV na Hausa.
Muna the best kuma mun zamo best fagen broadcasting ga kowa.
Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa. Eh, Kaftan TV na Hausa. Ga mu nan mu fito ku kamo. Faɗakar ilimar nishaɗarwa al'umma mu suke yabawa.
Dukkanin su ma'aikatan mu duk mun kware, mata mazan mu.
Ga Kaftan TV na Hausa.
To madalla masu kallon mu, barkanmu da dawowa ta cikin shirin siyasar mu a yau wanda yake zuwa mu kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Muna ba ku haƙuri na rashin dawowar mu a kan lokaci kamar yadda aka saba, inda ma ko lambar wayar mu ne da har yanzu dai muna ta duba, ana ta wani abu ne tangarɗar na'ura na wannan wayar da kuke ta kira ta samu tangarɗa. Amma dai ga wata lambar waya, kuna iya kiran lambar wayan kai tsaye domin wato da shi za mu yi aiki a yau na dan wucin gadi kawai insha Allah rabbi. Kuna iya kiran mu akan lambar wayan nan a ga shi na aka akwatunan talabijin ɗinku domin shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawar. Ku yi haƙuri na rashin samun lambar da kuka saba kiran mu. Ga dai wannan lambar ta wucin gadi, kuna iya kiran mu domin shigo a cikin shirin kai tsaye. A honorable, barkan mu da dawowa.
Barka ka dai.
To alhamdulillah, kusan mun dan shiga lokaci na masu kallo saboda tangarɗan wato ita na'urar kira ɗin da aka samu, wanda kuma kai ka riga ka shaida ka ga abin da yake faruwa. To amma dai ga kiranmu na farko a cikin shirin. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Amin wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barkanka dai.
Abdul Fata da babanmu, babban bako, ina muku fata alkhairi.
To muna godiya malam.
Mai magana Alhaji Abubakar Dan Hausa a Niger State, Kontagora.
To barka da shigowa Malam Abubakar Dan Hausa.
Wanda muka yi iyaka da Zamfara.
To muna godiya.
To alhamdulillah, kakanmu ya yi bayanai masu daɗi, masu wanda da yake da fahimta zai gamsu da gaskiya sunanta gaskiya. To Abdul Fatah, ni da bani Zamfara, magana na gaskiya ina roƙon Allah kuma ina ba da gudunmuwa bakin gwargwado a ce yau Allah ya sa Dr. Dauda Lawal Dare ya zama gwamnan jihar Zamfara.
Na'am.
Dalili na kuma shi ne ina son faɗa maka mun yi iyaka da Ɗan Sadau a jihar Zamfara. Mun yi iyaka da ita a Dutsen Magaji, kuma wurin da nake faɗa maka bayan Fulayi duka babu komai.
To.
To idan Allah ya kawo shi yake kishin al'ummar jihar Zamfara, to wallahi tallahi abin da zai yi a can magani ne zai a jihar Zamfara, amma fa zai shahe ni da ke Naija. To kaga wannan muna fatan Ubangiji Allah ya bashi. Ta abin jin ciwo na har yau waje ni matasa yan uwana, ya kamata a yadda ake a jihar Zamfara. To ai su sani gwamna Matawalle yana kwana aka ɗauka aka bashi aka ce jai Allah ya baka kai. To yanzu shi ke yawa makan shi bai ya bari Allah ya bashi ya bashi a wancan lokacin sai ya sa an yi ta'addanci. Sannan wai matasa yan uwana ku ake sawa, to mu mun yadda da matasa ku yi bangar siyasa. To amma tun da gwamna na nan da rashi da lafiya ya kawo ɗiyan shi su ja gaba ko da da mota ne ku bi a baya kuna kuwa. Amma ya za a ce kai kaɗai za a je a sa, amma ka kasa nutsuwa don ɗan abin da za a ɗauka a baka. Yau dai kowa kake a jihar Zamfara, wallahi tallahi dai ko ni kake duniyar zama ka ji daɗi ba. Kai ina yau ana gudu nan a duba nan da nake kwanda gora ba ka ji an sa ɗaya zuga daga jihar Zamfara nan na yi gudu sau biyu ba sa abin da nake wa gudu ba, sai kura ta wuce daga baya ko kuma muna dariya. To haka ya kamata a yi, ka duba mu da ke nan ma tashi har sai ya taɓa mu, amma wasu wanda ke tsakiyar jihar Zamfara wai za a ce maka wai je ka je ka yi kaza. Ai wannan ɗaukiyar ta yawa. Don Allah da annabi matasa ya umu ya kamata mu san ciwon kanmu. Idan muka san ciwon kanmu, abin da kake tunani ko wani za ka samu, wallahi samun shi za ka yi, ba wai sai ka wannan banza siyasa ba. To.
Kakanmu, ina mashi fata alkhairi, ina mashi barka da ƙoƙarin da yake bayarwa. Ubangiji Allah mai shi gida lafiya.
To muna godiya, Abaka Dan Hausa daga Kwantagora a jihar Neja. Masu kallon mu, muna ba ku haƙuri dai, ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kiran mu kai tsaye ku shigo cikin shirin domin ba da taku gudumawar, wanda mun samu wato matsala ne da na'urar da kuka saba kiran mu, amma dai ga wata lambar waya akan akwatin talabijin ɗinku, kuna iya kira domin shigo a cikin shirin kai tsaye, amma dai lambar ta wucin gadi ne. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abdul Fatah, barka ku da aiki.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina? To a gashi mun samu wato a tangarɗa na sadarwa. Ga dai lambar waya na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigo a cikin shirin kai tsaye domin ba da taku gudumawa. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah. To lalle fa an fara samun matsalar sadarwa. Ga dai lambar nan, kuna iya kiran mu akan akwatin talabijin ɗinku a ku shigo cikin shirin don ba da taku gudumawar, inda shirin ya karɓi bakoncin wato Honorable Faruk Ahmad Gusau, wato wanda aka sani da Shatima Rijiya, kuma daraktan wato labarai na ɗan takarar jam'iyyar PDP wato Dr. Dauda Lawal Dare a jihar ta Zamfara. Ga wani kiran bisa layi. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
To barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Suna na Abubakar Jamal ɗan ƙasa, ina kira daga Lagos.
To ɗan ƙasa, barka da shigowa, mu ma 'yan ƙasan ne.
Wannan bayani ne wanda aka yi, gaskiya Gwamna Tolli ba abin da ya yi tun daga fashin farko har ƙarshe, kuma muna godewa Allah da abin da Janar Buhari ya yi a Najeriya. Sannan muna fata Allah ya kawo mana Garba Lawal Dare a jihar Zamfara domin ya canja mana.
To kai shinkafa da wake za ka yi kenan.
Eh, Wannan gwamnati muna fata Allah ya canja mana yanayi.
Ɗan ƙasa. Ɗan ƙasa, canjin nan da kake magana a ƙasa ne ko kuma a canja ta Zamfara? To na ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya yaba da aikin da ya kawo.
Ai wai ne adadin mulkin shi.
Na'am, to karewar mulkin sa. To ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna iya shigowa cikin shirin kai tsaye da ba da taku gudumawar, inda muke tattaunawa da Honorable Faruk Ahmad Gusau, wanda aka fi sani da Shatimar Rijiya, kuma ya wato a daraktan yada labarai na ɗan takarar wato jami'ar PDP wato a Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare. Ga dai lambar wayan na aka akwatin talabijin ɗinku, kuna shigowa cikin shirin kai tsaye don ba da taku gudumawar. To a Honorable, kadeji abin da wasu daga cikin kiraye-kiraye suka fara bayyana, musamman shi a baka dan Hausa, amma kafin mu ci gaba da shirin ga wani kira shi ma cikin shirin namu dai duka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
To barka dai da
Yankewa ta yankewa ta yi, ɗan ƙasa ne ke magana.
To ɗan ƙasa, barka da dawowa.
Yauwa, ina kamar yadda ake ba da jawabi cewa Bola Ahmed Tinubu shi ya gyara Legas, shi ya waye, shi ya waye. Ni haifaffen Legas ne, sannan kuma ɗan Ƙauran Namoda ne. Yanzu haka ina cikin jihar Zamfara. Ƙarya ne, yaudara ne suke son su yi mana. So muke a canja mana PDP cikin yardar Allah.
Daga sama har ƙasa.
A mana PDP, a kama mana PDP, General Atiku. Sannan jihar Zamfara muna sa a kama mana Dauda Lawal Dare.
To ɗan ƙasa.
A jihar Zamfara mu an yaudare mu, kuma an kashe mana mutane, an kashe mana yan uwa. Sannan muna son Allah ya mana jagoranci akan abin da yake cikin zuciyarmu. Allah Ubangiji ka canja mana yanayi. Matasa, Allah ka sa mu gane ga baki ɗaya, kan mu yadda a wannan shekara a yaudare mu da wani cewa wani wane ne ya gyara, wane ne ya gyara, wane ne ya gyara. Bola Ahmed Tinubu shekara nawa yayi a jihar Legas? Shekara 8 yayi. In ya ce baya tare da ya sunan shi Obasanjo, haka shi ma Atiku baya tare da Obasanjo, ba daɗin mulkin ya ba shekara 8 tare da shi, kuma haka ya ci gaba da tafiya da shi.
To ɗan ƙasa, muna godiya daga jihar Zamfara, muna godiya ɗan ƙasa. To amin ya Allah. To assalamu alaikum. Assalamu alaikum warahmatullah. To ga wani kiran bisa layi, wancan ya yanke.
Yanzu da ke tattare.
Assalamu alaikum warahmatullah.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kana tare da Malam Ibrahim ne daga nan Niger State.
To malam, mutanen jihar Niger, ina gudunmawar ka a cikin shirin?
To, gudunmawa na dai, ni fatan mu dai a zaɓen da za a yi na shekara 2023 nan.
Sai ka rage sauta akwatin talabijin ɗinka kaɗan.
Allah ya sa a yi shi dai.
To, muna godiya. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To, barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, barka da rana.
To, barkan ka dai.
Kai da babban bako, dan gwagwarmaya, dan kishin kasa, mai kamanta adalci duk lokacin da ya samu dama yana yin maganganu. Barkan ku da rana.
To, barkan ka dai.
To, kai tsaye suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
Najeriya, barka da shigowa.
To, mai girma Shatima, ka ƙara kwantar da hankalinka, ka ƙara natsuwa, dama a natsa kake, mutanen Zamfara a natsa suke. Ubangiji ba ya sabon aiki. Abinda Allah ya kaddara zai faru sai ya faru. Ko Matawalla na so ko baya so, rana ne na Dauda Lawal Dare. Allah ya ce Zamfara Dauda Lawal Dare ne, ba yadda za a yi, ko mutum na so ko baya so. Kwana na 7 a Zamfara, jiya na dawo da daddare. Duk inda na shiga, na je Maru, na je Tsafe, na je Jirmi, na je Shinkafi, duk inda ka zauna teburin mai shayi ko ina faɗin alherin Dauda Lawal ake yi. Afuwajan afuwajan a jihar Zamfara PDP ake shiga. Allah ya riga ya yarda da Dauda Lawal. Zagon ƙasa da tsara da sassaƙa baya hana ganji toho. Dauda Lawal masanin tattalin arziki, ɗan kishin ƙasa, dakta ta ilimi ba dakta ta siya ba. Mutanen Zamfara shi suke yi. Allah ya yarda, jama'an Zamfara sun yarda, mutanen birnin Zamfara Dauda ake yi yau, mutanen ƙauyen Zamfara Dauda ake yi, saboda shi ne ya sani abin da yake damu jihar Zamfara. Dauda bai zo Zamfara dan ya riga ba, Dauda bai zo Zamfara dan ya hau mota ba, Dauda bai zo Zamfara dan ya gina gida ba. Duk abin da Allah ke babawa ya yi ma Dauda Lawal. Dauda ina neman gwamnan jihar Zamfara ne dan ya ceci mutanen jihar Zamfara saboda kangi da wahala da mulkin danniya da ake masu. Daga ƙarshe ina kira mutanen Zamfara su sani Dauda Lawal shi ne ɗan takarar da ya kamata su zaɓa. Ina ƙara kira ga 'yan sanda su sani cewa ba suna ma gwamnan jihar Zamfara aiki ba ne, muna masu kyakkyawan zato. Duk ɗan jihar Zamfara yana da haƙƙi a kansu su yi adalci. Duk abin da ya faru suna ma ƙasa ne aiki, suna ma jihar Zamfara aiki. Tun daga kwamishinan jihar Zamfara su ji tsoron Allah, duk lokacin da za su yi abu su yi adalci. Daga ƙarshe su ci Marijiya, ina maka fata alkhairi, Allah ya kai mu ranar rantsuwa. Awal Abasa Fada daga birnin Zaria, na gode, ka tashi lafiya.
To, ina ganin ga kiraye-kiraye suna ta zuwa, amma bari mu ɗauki wannan a matsayin kira na ƙarshe. Assalamu alaikum warahmatullah.
Ana alaikum salamu.
To, tare da fatan za a takaita, kai ne kira na ƙarshe.
Salamu alaikum. Suna na Malam Nura daga Zamfara.
To, Malam Nura, barka da shigowa. Ta ina kake kira a yankin Zamfara?
Yankin Zamfara, Ƙauran Namoda.
To, mutanen Ƙauran Namoda, barka da shigowa. Me ka taho mana da shi?
Shi Shattima abin da ya sani ne da mutanen Zamfara, mu kawai ba mu da gwamnati jihar Zamfara. Kawai babu gwamnati, kawai babu mu da shugabanni a jihar Zamfara. An ban mu kara zube, ba mu da yadda za mu yi, kuma an sa hukuma ta hana cewa ko da bandit sun kawo hari a gari an hana mutane su su kare kansu.
Subhanallah.
Al'umma na cikin haɗari, ga yunwa, ga talauci, ba ko bai zuwa jihar Zamfara yau ya kwana. Babu investor, sannan mai kowa arziki a cikin Najeriya, jiha dai mai tattalin arziki babu jihar da ta kai jihar Zamfara. Amma mu a koma baya da talauci da komi, ana mana mulkin danniya. Yau an ce mutane da yawa lokacin Yarima, an yi lokacin Yarima, an yi lokacin Mamuda, an yi lokacin Abdulaziz Yari. Mu kowa an ga aikin da ya taka rawa ya gani. To shi wanga mi yayi, mi yan muna aikin mi yayi? Mai tuna Allah ya bashi mulki ba dan komi ba, ba dan kowa ba, ba dan Abdulaziz Yari bai iya yadda zai yi ba, dan ya iya ya gyara kuma ya yi aikin da ya kamata. Amma sai ya ki gode ma Allah nan, ya ce ya kama wasu waɗanda tsayin gwamnonin jihar Zamfara, rubabbin jihar Zamfara, kuma bijayen annabi za su wace. Samari da mata muna nan za mu riƙe ƙuri'an mu, za mu riƙe kuma za mu raka, za mu kai duk inda za a shi. Shatima ya san kowa annan sai Dauda.
Na'am.
Dauda Lawal Dare muka yi, babu gudu ba ja da baya.
To, muna godiya.
Kuma ko shi dalilin da.
Da ya sa muka Dauda, muna roƙon Allah ya sa idan Dauda ya hau, Allah shi iya mai kai bashi dubara ta yi.
To amin, muna godiya, muna godiya.
Na gode.
To a Na to ka dai ji inda suke zaune ma ana sai Dauda, sai Dauda.
Sai Dauda.
To nan dai gida
Na gidan talabijin.
Gidan talabijin ne. To bari mu baka minti 1 domin lokacin namu ma ya riga ya ƙure, amma dai tunda kana, bari mu baka minti 1.
To Alhamdulillah, wannan tahiya ta siyasa a Najeriya da ta jihohi, fatan mu Allah ya sa a yi da kyau.
Amin ya Allah.
Kuma kira na ga su 'yan jam'iyyar PDP, duk abin da suke gani a Najeriya, a jihohi inda bamu da gwamnati, ana muna kama karya ɗin nan, sai haƙuri da ita. Nan Katsina mun tahi za a yi taro gobe, mai girma shugaban ƙasa zai je Katsina. Mun ba da notice na kwana 4 cewa ɗan takarar shugaban ƙasa mai jiran gado, Wazirin Adamawa, zai zo Katsina, a ba mu stadium. Stadium ɗin ga PDP ta gina ta. Ba a faɗi cewa ba za a ba da stadium ɗin nan ba sai jiya. Kaga gobe zai zo.
To lalle.
Kaga an yi rashin adalci.
Sai ku nemi wani wajen.
Da haka a jam'iyyar PDP a jihar Zamfara, kira na gare mu, 'ya'yan jihar Zamfara ne. Kuma siyasa kada ta zo ta haɗa. Yau Allah na yin Dauda, kai ku kana ta hasadar Dauda. Kuma Allah ya shi ya za ka yi da abin da Allah zai yi.
To muna godiya shi Rijiya.
Muna godiya.
To muna godiya masu kallon mu duka duka adam da mu kawo ga dasa a cikin shirin namu na yau. A madadin hukumar gudanarwa na gidan talabijin na Kaftan Hausa, suna na Abdul Fattah Hassan na jagoranci shirin, sai kuma bakon nawa wato Honorable Faruk Ahmad Gusa, wanda kusan da Shatima Rijiya, wanda yake daraktan yaɗa labarai ne na wato ɗan takarar jam'iyyar ta PDP a jihar ta Zamfara. Tare da fatan zamu ne cikin ƙoshin lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414. Ina 'yan uwa ma'abota shirye-shiryen Hausa. Tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunƙuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku. Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun.